A jiya Alhamis, 10 ga watan Nuwamba, shekara ta 2022 da daddare, na yi wata magana a cikin shirin da na gabatar wanda ne sharhi akan maganar Mahadi Shehu cewa 'yan ƙungiya ba su ne suke da tasiri wajen ƙuri'a ba, talakawa suke da ƙuri'a. Su kansu 'yan ƙungiya ɗin ko da 'yan siyasa sun neme su sai dai su haɗo kan talakawa ɗin domin su zaɓe su. To amma kuma wani daga cikin 'yan ƙungiya ƙuri'ar ƙofar gidansa ma ba zai iya kawowa ba. Ƙarƙashin sharhin da na yi ne na ambaci cewa ba su kaɗai ba, har da mawaƙa da 'yan fim da 'yan siyasa suke tila musu kuɗaɗe, ba su ke da ƙuri'a ba. Kuma da yawa suna tila musu kuɗaɗe ne, ɗan aikin da suke musu bai taka kara ya karya ba. Sannan na bayyana cewa su mawaƙa ɗin da 'yan fim ba talakawa ne damuwarsu ba, maƙudan kuɗaɗen da 'yan siyasa suke ba su su suke hange. Nawa za su samu ba tare da duba da matsalar wannan ɗan siyasan ba, in ya ci me zai amfanar da al'umma ko akasin haka. Babu ruwansu, inda za su samu kuɗaɗe ko da al'umma za ta halaka ba abin da ya dame su, kuɗin kawai suke hari. To a yau mun samu wasu bayanai waɗanda suke gaskata abin da muka ambata. Rikicin mawaƙa a tsakaninsu akan kuɗin siyasa da suka karɓa, Naziru Sarkin Waƙa, Ali Artwork, mazaje ne. Waɗannan mutane guda uku da muka ambata muku gaba ɗaya mun samu zantawar da aka yi da su daga jiya zuwa yau, ana ta samun wasu maganganu kamar na tunan asiri a tsakaninsu. Wannan yana cewa an ba mu kuɗi ka cinye, wannan yana cewa ƙarya ka min. Freedom Radio Najeriya ta haɗa rahotannin sauraron bayanan kowanne daga cikinsu inda ta saka a yanar gizo. Ga wani ɓangare daga cikin maganganun mutanen, sai dai zan haɗe musu kusu waje guda. Jawaban shi wannan da suke cewa Ali Artwork da shi Naziru Sarkin Waƙa da ɗayan ne wanda ake cewa mazaje, duka zan haɗe muku maganganun nasu a waje ɗaya ku saurare su domin ku gaskata abin da na gaya muku a jiya. Amma bari in fara sa muku gabar da ne magana akan cewa kuɗin da za a ba su shi ya dame su, ba halin da talaka suke ciki ba, wani shugaba ne zai zo ya taimaki al'umma, ba wannan ce damuwarsa ba. Bari in fara da wajen gabanin ku ji maganganun su. Idan muka duba irin maƙudan kuɗaɗen da 'yan siyasa ke fitarwa su ba wa 'yan fim ko mawaƙa domin su tallata musu wato ko hajar su, za mu ga cewa rashin sani ne yasa suke kashe kuɗaɗen su a wannan wurin. Muna cikin wani lokaci da yanzu kwarjinin 'yan fina-finai da mawaƙa ya ragu. Kasancewar mutane tun a baya abin da ya shafi siyasa sun gane cewa mawaƙa da 'yan fina-finai ba jama'a ne damuwarsu ba, a'a nawa za a ba su, miliyan nawa za su samu, in sun samu gidaje nawa za su iya siya da waɗannan kuɗaɗen ko su sai motoci su je ƙasashen waje yawo. Wannan ita ce manufarsu, ba wai talakawan Najeriya da matsalar su ce damuwarsu ba.
Dukanmu muna da matsala.
Matsala me?
Muna da matsala, matsalan kuɗi. Ka gane?
Matsala
Wa akwai abubuwan da bai kamata kana yanke hukunci kai kaɗai ba. Saboda ai ana tare. Kuma muna son mu yi rayuwar da za a
A'a mazaje, to ka kai mu rashin adalci.
A'a, ba wai haka ba ne. Ai yana
A'a, ni fa ka san kware-kware nake. Kar kai mu rashin adalci, matsala ta kuɗi ta me? Ina kuɗin da na baka?
Ba ni da hidima.
250,000.
Ba ni da hidima. Ina da hidima.
Haka kira mun matsala ka ce wai kana da matsala A gaskiya ba kai mun adalci To ina jin Ina jin
Yanzu abin da nake magana. Ba wai ka bari in yi magana mana. Ka gane? Bai kamata a ce ɗan ƙaramin kuɗi matsaya muna magana muna tada hankali a kai ba. Ka gane? Ni ban san kira na fa kawai kai a waya na ce ya aka yi, ka ce an karɓo kuɗi, kuɗin nan ba za a taɓa shi ba. Ka gane?
A tun jiya na gaya muku ai.
A'a, tun jiya fa.
A zato na ai tun jiya na gaya muku na ce ba za a taɓa ba wai kasa su eh.
Tun jiya, ka gane? Tun jiya, tun lokacin da aka yi magana. Ka gane?
Mazaje ɗaya da Allah, ka san me nake so? A'a, ina zuwa da Allah, ina zuwa, ni ka san harka ta a buɗe take. Mazaje ba za ka yi wa Naziru Sarkin Waƙa haka ba, tsakani da Allah.
Yanzu abin da nake Ba wai Naziru ba, ka gane?
Tsakani da Allah bari ka je. A'a.
Bai kamata a ce tsakaninmu.
Tsaya ka ji, in kai mun haka ba kai mun adalci ba.
A'a, bai kamata a ce tsakaninmu. Ka gane? Wani ɗan ƙaramin abu. Tun jiya.
Tsakanin wani ƙaramin abu me aka yi? Mun samu kuɗi a Zamfara, na baku. Mun samu kuɗi jiya, na baka. Tun da ka zo nan gaya mun abinci ka siya ko kuɗin hotel ka biya.
Yanzu abin da nake magana.
Ko mata kace ba kuɗi ne?
Nawa wannan ya bamu?
Wa?
Jiya.
Wa?
Mataimakin gwamna.
Miliyan 1 ne mana.
Abin da nake magana, ka gane?
Yanzu kai muna tafiya a mota, muna tafiya a mota, wa kaji ya kira ni?
Akwai abin da
Ba a cikin security sa ba ne ba kira ni? Har ya turo min da account in tura musu nasu.
To ka duba tun lokacin
Na ce masa ɗaya, ka san me na gaya masa, tsaya ka ji.
Tun a lokacin da nake ganin ba ka son kai adalci.
Ce masa ne, tsaya ka ji. Saboda mi saboda mi maintaining kuɗin fa.
Maganar gaskiya ne, ka gane?
Na ce wallahi al'azimu 50,000, ba haka muka yi ba mazaje? Na ce wallahi daga 50,000 ba mu sa muku komai ba.
To yanzu alal misali, ka fahimta, tun jiya, ka fahimta, da aka zo bai kamata a ce mahimmancin mu, bai kamata a ce mahimmanci musamman mahimmanci na a tafiya ka fara tunanin security a kaina ba, bai kamata ba.
Eh. Kuɗi fa barka tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya da Allah, tsaya ka ji. Mazaje,
Ka fahimta?
mazaje,
Haka na cewa da a ce an fito da cash ne, security na ya kamata a raba musu 200,000. Ka gane?
gaskiya to mazaje mun samu matsala da kai.
Wallahi bai kamata ba. Ka gane? Ka gane?
Ka san me matsalar da muka samu da mazaje? Wannan abin da kai mun ba daidai ba ne ba.
Dan tsaya a yi magana a hankali.
Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan zai iya yi wa Aminu Dumbulin haka, Allah ya kona ni.
Wallahi tallahi, kaga wannan magana, wannan abin da na ma, wallahi tallahi shine daidai.
Aminu Dumbulin yanzu Zamfara fa muka je da shi, gwamna ya bashi miliyan 2.
Ni ba
Tsaya ka ji, da aka ba da miliyan 2 nan.
Aminu ya kira ni ba. Ka gane? Ba Aminu ya kira ni ba.
Na sani, amma bari ka jin gaya ma, ka san menene?
Ka gane? In shi ya kira ni, ka fahimta?
Tsaya in gaya ma, let me tell you something.
Ni wallahi ko Ali bari in san da kai.
Let me tell you something, na yi mugun packaging ɗinka fiye da yadda baka tunani. Jiya da muka je gurin Gawuna, bari ka jin gaya ma, Gawuna bai ma san da ku muke ba. Mun fara magana da shi ne, na je Gawuna tun before in tafi da ku. Gawuna ya karɓi namba na, direct muke contact da shi, shi ya haɗa ni da wannan Musan da ya ce ya ba da kuɗi. Ina shiga ya ce Ali me ya kawo ka? Ba na ce ka samu Musa ba, bari in kira shi. Sai na ce mai ai ba ma ni kaɗai ba ne, ka je Musa ya baku kuɗi. Sai na ce ai ba ni kaɗai ba ne, akwai mutane ma da na zo da su, kuɗan gaggaisa. Kuna shigowa shine na introducing ɗinku, na ce kaza wane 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 ya tattambaya. So zuwan farko da ne wannan zuwan da ka ga na yi, abin da ya ban miliyan 1 ban, na je na mai wannan ɗan short jingle ɗin na tura. So ko na je da ku ko ban je da ku ba, zai iya ba da wannan kuɗin.
To ka gane?
Ka gane ko?
Ni abin da ya faru, ka gane, bai kamata, ka fahimta, wani ɗan ƙaramin kuɗi ya lalata alaƙar mu ba, ka gane?
Amma bari ka jin gaya ma a nan gurin, a nan a'a, wai ƙaramin kuɗi me? Yanzu me kake so a yi ma? Kawai in ɗauko kuɗin in fasa kawai in raba kowa ya samu, haka ake yi?
Eh ma eh.
A'a, to ni gaskiya a nan dai ba za mu yi haka da kai ba.
To ba matsala.
Kaga da muka yi abun IEFCC muna zuwa aka samu na raba na baku.
Ba kalla in dai wannan ne ko wallahi ba matsala. Ni ko wallahi ko sisi ba ka bani ba.
Yanzu wannan harkar da na neman mana na Ubasanin nan, idan sun mun maganan ka Allah ya kona ni, amma ban haɗa ka da suna baka lamba su ba.
Ali, ka gane? Ka gane, ni ba na son abin da zai haɗa ni da kai, ka gane?
Ha, see you.
Tsakanina da kai mutunci ne, ka gane?
Dumbulin barkajin gaya ma, in ya ɗauke ka kuka tafi tafiya da shi, baka isa ma ka je ka ce wai ka zo wai ka nuna kanka ba.
Bai kamata a ce, ka fahimta, yanda muke ganin su ake cewa su wane kafi kowa cewa wane da su wane su wane ba su da adalci.
A to je ka wa'ancan su ma adalcin da ni ban yi maka shi ba.
Ka gane?
Je ka mazaje.
Ali,
A'a, wallahi azimin bakiya, na rantse ma da girman Allah, kaf industry inda wanda zai wasu mazaje adalcin da ne musu, kada Allah ya samu fita daga nan lafiya.
Ai magana ya zo.
Naziru Sarkin Waƙa fa 50,000 yawan fa muka je fa kamfen ɗin shugaban ƙasa. Shi da ma muke ganin wai yana da adalci. 50,000 aka ban, in ba haka ba, in ba sai in kira shi yanzu ba, Allah ya kona ni. Nawa ya ban? Amma na je na tayar mai da hankali miliyan 25 a gaban mu aka ce an ba da miliyan 25 ɗin nan.
Amma mutane nawa ne? Ai mutane na da yawa.
Kamar ya mutane nawa ne? Ni me yasa ba za a duba kima ta ai mun wani abu da ya fi haka ba?
In dai maganan ne, ni na bar maganar.
Amma ya za a yi yanzu? Bar ka jin gaya ma inda za ka gane yanzu.
Ka fahimta? Bai kamata a ce haba haba Ali.
Yanzu tsaya ka jin gaya ma, kaga abin nan na EFCC ɗin nan da muka yi.
Haba. Ba mu buɗe baki mu yi magana ba.
Tsaya ka jin gaya ma, abin nan na EFCC fa inda na so fa ba za ka san abin nan ba, zan je in karɓi kuɗi in yi waye waye. Wallahi al'azim.
Wallahi in ma ban sani ba, ni ba ruwana, ni kuɗi bai dame ni ba, ka gane?
A'a to yanzu me na ce ma?
Ni alaƙa nake so, ka fahimta?
A'a.
Ka fahimta? Ba ka ishe kai ba za a faɗi ma gaskiya ba.
To wai yanzu cewa ne ba zan baka kuɗi ba ne?
In za ka bani kuɗi ba ni yanzu.
A ni ba zan ba da kuɗi yanzu ba.
To shikenan ya wuce, kamar riƙe shi.
Wallahi ba wanda zan ba naira ɗaya, wallahi ba zan bayar ba.
To kamar riƙe, ni ba na buƙata.
Sai mun zo mun yi aiki, mun yi cost.
Ni in dai da maganan kuɗi ne, ka fahimta?
Na ga abin da muka kashe.
Shi in ka duba ba duk ga kaunan ana waya cewa yi ga Ali da mazaje ka ba su miliyan 1. Ka fahimta? Kowa ya ji wannan magana. Ta ya za a yi a ce na san yadda wallahi azim in kuɗin nan tana hannun Ali, in dai da gaske ne, turawa da bayya ya ajiye kuɗin. Wallahi in ta kai sati a account ɗinka Allah ya tsine mu. Ka gane? Wallahi ba ta kai sati ba. Maganar gaskiya ne, in kuma gaskiya ne a tura ma wannan bayya.
Assalamu alaikum Ali, ya gida? To madalla. To ga abin da ka je kana faɗa kenan. Ka ga taron nan kai ka ce za ka zo, na ce ka zo. Kuma na kira ka yes don ka samu alheri. To an samu matsiyata a wajen suka riƙe kuɗinku. Kar ka ƙara cewa an bani miliyan 25 ɗinku. Ba ni aka ba miliyan 25 ɗinku ba. Ka san waɗanda aka ba kuɗinku.
Amma me isa za ka kira sunana Ali? Ka ce an ban miliyan 25 na baka 50,000, wannan wani rashin adalci ne. Wani rashin adalci, ko ku da yawa ne a ban miliyan 25, ai zan duba masu ɗan gwaɓi-gwaɓin ire-iren ku in ba ku abin da ya fi 50 mana ko? To da Allah, da Allah ka gyara bakinka, za ka yi misalanka ka yi su yadda ya kamata, amma ka daina ɗaukan maganar da baka san kanta ba, baka ka ma san kanta wannan tunda a gabanka aka yi. Kana sauka kana ta wuru-wuru a gaban mota kuka yi abin. Kuma aka gaya ma ga abin da aka bayar. To me na a ciki? Waye ban kuɗin ka Ali? Waye ban kuɗin ku? Ni ka ga sanda wani ya ban miliyan 25 ya ce in ba ku na waye? Da Allah ka ƙara. Sai ka tambaya, akwai abin da za a dinga yi. Miliyan 10 ma mun karɓe ta duk wata abin da muke yi ba mai 50,000. 100,000 ne, 200, 250, 150. Manyan ɗari hurhuɗu. Ba na wannan. Da Allah ka daina. Ba na wannan. Ba na yi. Ba na yadda in cuci mutum Ali. In cutar mutane nake ba za ku ganni haka ba. Babu, kullum roƙo muke Allah ya tsare mu daga cin haram ya ba mu halak. Ba ma yi, ba na yadda. Kullum sai na yi addu'a Ali. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajazi wal kasal wal bukhl wal jubn wa dal'i dayn wa ghalabati. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Kullum wannan addu'a sai na yi ta. To da Allah ka gyara bakinka in za ka yi magana. Yauwa. Ka je ka tambaya, ni ne harkar Tambuwal har na gama ta. Ba wani wanda zai mun ƙorafi. Har na gama ƙorafin mutum ɗaya ba ruwana da shi. To amma ka ji wannan matsiya ce harka.
Abin da yake faruwa, kana ji na? Akwai wani mazaje ne mun ɗan yi tafiya da shi, na ɗan ja su mu je irin harka dai, tun da yanzu lokaci ne na siyasa kuma kowa ya baza komarsa domin me ya tsira da mutuncinsa. So mun je mun ɗan yi harkokin arziki har an samu abin arziki. So na yi musu alherin yadda ya kamata kuma iya adalci, wanda ni a matsayina na wanda na rayuwa a cikin 'yan Kannywood sama da shekara 15 da suka wuce, babu wanda ya taɓa kwatanta min kwatankwacin irin wannan adalcin da ni na cewa na ƙasa da ni. Saboda duk inda na je da mutum, in na ɗauke ka ko gurin babba ne ko wani waye, zan yi ƙoƙari in introducing ɗinka, kuma ba zan je da kai a matsayin cewar na je da kai a matsayin yaro na ba ne. Zan je da kai a matsayin abokin sana'ata, saboda in wani abu ya zo a tare a rufa juna asiri. Da alherin da ya samu kuma Allah ya ba da sa'a a kai. So mun yi wannan da wani gaye ana kiransa Mazaje, ɗan Kaduna ne. So gayen ya san mu'amala na da Sarkin Waƙa abu ne mai ƙarfi wanda muna da mutunci da juna. To ka san tsakanin ɗan adam da ɗan adam, misali, ka san ni zan iya zuwa in yi magana ka a wani waje, kai ma za ka iya zuwa a wani wajen kaitawa, ban sani ba. Allah Musa wuru. So mun yi faɗa yaron an ba da kuɗi ne da za mu yi aiki na wani ɗan siyasa. So sai ya zo ya nuna zalamar sa saboda ba mu yi aikin ba. Ni a ƙa'ida duk wanda ya bani aiki, nakan ba kafin in fara cin kuɗin nakan yi budget in ga nawa ne aikin zai costing, nawa za mu kashe. Duk da mun je da su wani gari, ba ma gari na ba, na Kano kenan, mun samo abin alheri, ban musu ƙauro ba, na raba musu kusan na ba su 250,000 50,000. Mun yi abubuwa. So sai na ga suna da kuɗi a hannunsu, kuma mun zo na kama musu hotel a Kano, ba abinci suke siya ba, ba kuma kuɗi suke kashewa ba, ba kuɗin hotel suka biya ba. Sai na ce wannan kuɗin da muka samu na siyasa mu bari in muka je muka yi wanda ya ba mu aikin nan, muka yi masa aiki, muka ga abin da ya rage, sai mu zo mu kasafta a junanmu, mu sharing kowa ya samu. Yawa mun je an ba mu miliyan 1 ne. Da aka ba mu miliyan 1, dama ni already sun sani. Na je na nuna mubaya'a zan taimake su, ni ma zan yi ƙoƙari in yaɗa manufofinsu na alkhairi.
To muna da wannan alaƙa, sai ya zamanto na cewa shi wannan ɗin ba za mu taɓa kuɗi ba, saboda ka san irin waɗannan abubuwan ka fito daga gidan babba ma akwai waɗanda su ma za ka ɗan kasafta ka ɗan san musu. Mun riga duk mun saba da irin waɗannan. Na cire a gurin na ɗan sassan wa waɗanda zan san wa, na ce raguwar mu saka a account, tunda muna da wasu kuɗin a aljihunmu, in mun zo mun yi aiki sai mu a'a shi sai dai a fasa kuɗin kowa a bashi rabansa. Sai na ce to hana ni mun taɓa harka da kai, ka zo na cinye maka kuɗi, ko mun je da kai wajen wani misali an ba da, na taɓa ɗaukan su ma muka je aiki wani gari, aka ba da, aka zo bayan mun dawo daga aikin wanda muka je ce ya gaji ba zai ga kowa ba, saboda haka ba zai iya ba mu wani abu. Na matsa lalle lalle su ɗin dai da na kira domin su zo su samu, ko ni ba zai sallame ni ba, da Allah su ya sallame su. Kuma cikin ikon Allah na matsa masa saboda yana ganin mutunci na, sai da ya musu taranzuwa. Sai na ce to ai babu rashin yadda tsakanina da kai, bai kamata kai haka. To muna fama hira da shi ne a cikin hotel, ni da shi ne a ɗakin. Sai na ce na san kana tafiya da Naziru Sarkin Waƙa misali, ya jajja ka, na ga kuna abubuwa, ba na jin ya taɓa zuwa gurin wani babba ya jawo ka irin haka ya ce zo ka je ga ka gashi ku gaisa. Za a je abin da aka samu an samu dai, na san zai yi iya adalcinsa, inda na san adali ne zai muku alheri. Sai na ce to amma ya za a yi ni na nemo tafiya, mazaje baka taɓa kawo min business na tun da nake da kai baka taɓa nemo naira business na 10,000 ka ce min za ka ci bakwai ma ni ka bani uku ba. Abin ne aka tura masa, saboda haka ni zan tura maka da duk full details ɗin abubuwan da ya faru a WhatsApp. Duka ina da recording ɗin da shi recording ɗin da ya fara jan wannan abun, maganar da muka yi ne a hotel, daga ni sai mazajen, sai ya recording ɗinta sai tura Naziru Sarkin Waƙa, saboda na ce Naziru Sarkin Waƙa 50,000 yaban da muka je tafiya a ce, amma baka ji na ɗaga hankali ko na nuna masa rashin yadda ko na fito midiya na yi wani abu ba. So dan me ni zaka ɗaga min hankali? Ashe gayan ya yi rikodin ɗina sai ya tura wani yaron Naziru Sarkin Waƙa, Sani mai iyali. Shi kuma Naziru Sarkin Waƙa kawai sai ya ce ai ya ji me na ce. A ƙarshe dama abin da na je ina mai kenan, sai na ce Allah sarki, to an zo inda nake so a fahimci rayuwar nan kenan. Na ce Naziru, ni ban ɗauke ka mutumin banza ba, kuma ban ce kai mutumin banza ba ne. Ita arziki da kake gani Allah ne yake wa kowa, amma wani baka san baiwarsa ba, wani har ga Allah za a gan shi kaskantacce ne, amma Allah ya ɗaukaka shi fiye da wasu ma da kake gani masu arziki. Na ce ni ba na tsoron dan na yi mu'amala, kar ka yadda da abin da ni baka ji daga bakina ba, in kai min haka baka yi min adalci ba. To sai ya fara tura min maganganu, duk zan turo maka komai, everything ta WhatsApp zan turo maka kaji. Saboda haka kowanne recording ka buɗe shi one by one ka ji, in ya so da wannan ma za ka samu ma duk wannan bayanan da na gaya maka, za ka ƙara ji the same thing abin da na maimaita a ciki.
To amma an ji kai martanin cewa Gawuna ba Allah ba ne, ba abin da ya isa ya yi maka.
Wannan ka san me na ɗauke shi? Fushin zuciya ne, raina ne ya ɓaci a lokacin, saboda ya ina ganin a shi Nazirin ne mun magana ya ce ya za a yi kun je kun karɓi kuɗi a gurin Gawuna misali, in yanzu ya sai na ce masa kaga ni fa na yi siyasa ma ta aƙida shekara 10 har na fita daga
Abin da zan ce, ni ma dai yau na tashi ake tura min wannan abu.
Ba murya.
Ina ji kamar hatsaniya ce ta tsarki tsakanin Ali Artwork da wani mazaje.
Na'am.
So kamar shi an ba su kuɗi shi ya riƙe. So a ciki sai yake ɗan misali da shi ma wataran ya je, kamar na kira shi wani taro, kuma taron da na kira shi an ba da miliyan 25, sai na ba shi 50,000. So kuma wanda kai ba gaskiya ba ne ba. To da na ji da ya ji an tura min saƙon, na ji sai na tura masa, na ce mai isa za ka kama sunana a cikin magana kuna yi maganar da ka san ba haka ba ne ba, ni ba ne a ciki. Sai na ce ka daina. To ina ji ko zuciya ce ta ebe shi, sai ya ta wasu irin maganganu haka. So a bidiyon na ji lokacin da ya turo min a audio kai, ka san ni a ɗabi'ata na fi yin voice note. Yawwa, ban fiye ko za mu yi magana da mutum za ga yawanci ban fiye tsaya in tafin ba, kawai zan ma voice note. To da na tura min wannan voice note ɗin, sai shi ya tura wa wancan wanda suka yi. Ashe ya tura masa irin kaman cin fuska haka dai da yawa shi Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma ni ban ji daɗinsa ba, tunda mutum ka je ya karrama ka har ya maka alheri, so sai ka dawo kuma sai ka zage shi, in ka ce ka ci kuɗin sa, dama kuɗin ka ne, kuɗin ƙasa ne.
Sai na ce masa ba haka ake ba. Abin da za ka ce ka gode wa Allah. Na ce in baka gode wa Allah ba ai bai kamata a ce ka gaggaya masa magana ba. Na ce ko ɓarawo ne ki sato kuɗi ya baka, abin da ya kamata ka yi ka ce kai wannan yana so na sin saboda ya ban kuɗi har sai ya sato. Sai dai kai tunda musulmi ne kai nagari sai ka ce to abin da nake so da kai sata ba kyau, ka daina sata kuɗin mutane in dan ka bani ni. To wannan magana ina ga da ne masa nasiha sai ta yi provoking ɗinsa, sai ya turo min wani voice wanda na ji kamar ya sa shi an sa shi ma a social media, inda yake cewa kamar ya ɗau wasu maganganun wasu shawarar wasu bai ɗauka ba. So ban san me aka yi masa ba gaskiya yake wannan magana. Kawai dai abin da bai kyauta ba, da kuma bana tunanin zan ƙyale shi. So yadda da kai in tura maka muryata mu yi magana da kai kuma ka ɗauko ta ka fita da ita waje. Kaga ya zama cin amana kenan.
Idan ka ce ba za ka ƙyale shi ba, wannan yana nufin kenan za ka ɗau mataki a kansa na shari'a?
A'a dole ne mana. Ai da ka ci min amana ai gara ka zage ni ko?
Shi mazaje ɗin kenan ko kuma shi Maɗagwal?
A'a ai ni ba da mazaje ne magana ba, da Maɗagwal mazaje ban da numbar sa.
Yawwa.
Shi Maɗagwal ne nake da numbar sa, kuma shi na ji ya kama sunana yana misali da ni a inda ba haka ba ne. Ka gane?
To ainihi menene ya faru a gurin da kuka je gurin shi Nasiru Gawuna? Menene ya faru wanda watakila za a faɗakar da mutane?
A'a ba ni ne na je wajen Nasiru Gawuna ba, ka gane?
Eh.
Shi da wancan ne suka je wajen Nasiru Gawuna, shi da mazaje. To da suka je wajen Nasiru Gawuna, a yadda na ji a maganar tasu sai suka samo kuɗi miliyan 1. Sai shi Maɗagwal sai ya ƙi ba shi wancan a yanda suke cewa a odiyon in kaji. To da ya ƙi bashi, to a cikin audio sun yi rikodin yana gaya masa cewar shi ya yi kirki ma, ya ce kakkare nan hankali, yake faɗa yana cewa Naziru Sarkin Waƙa fa da ya ɗauke ni muka je taron shugaban ƙasa 50,000 ya ban fa, kuma an ce miliyan 25 aka karɓo. Ka gane?
Eh.
So wannan da na ji ni kuma na san ƙarya ne, kuma tun da na ga sun yi rikodin na san wannan rikodin ɗin zai fita. Sai na ce masa to kaga wannan rikodin ɗin gashi kayi ya fito. Sai na tura ma Ɗagwal ɗin, ka gane?
Eh, sai baka amsa kuka ci gaba da magana.
Da ya tura masa sai nake ce masa me isa za ka kira sunana a inda ƙarya kake, yaushe muka je da kai aka bani kuɗi har miliyan 25. Ka gane?
Eh.
Wancan kes ɗinsu na zuwa wajen Nasiru Yusuf Gawuna ba ni a ciki. Yauwa ba ni wanda yake yi da na yi masa magana ne ya isa zai mentioning sunana a inda ba gaskiya ba ne. Ka fahimce ni?
Eh, na gane. To shine sai kai masa nasiha cewa bai kamata ya riƙa yi ba.
To shi ne sai Eh, sai na ce bai kamata ka dinka mentioning sunana a inda ba haka ake ba. Ba gaskiya ka faɗa ba. Ka gane? To da shi kuma da na tuttura masa wannan ɗin sai ya ƙara biyo ni da magana. Ka gane?
Eh, a voice note.
Yauwa sai ya ɗauko kuma voice note ɗin sai ya fito da shi.
Amma wasu sun yi maganar kamar a cikin maganganun an ji kamar kana sukar tafiyar Gawuna ta takarar gwamna, meye matsayinka a kai?
A'a yau sai na soke tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna. Dan me? Ni aminci ne a tsakanina da Nasiru Yusuf Gawuna, ya zan soki tafiyarsa? Babu wanda ya ji na soki tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna.
Yau watakila zai zama kamar ko a cikin maganganun ne suka yanke wani abin suka saki wani abin kenan.
Nasiru to ai kwata-kwata ban yi magana da ya kamata ma a yanke ba. Ban yi irin wannan maganar ba.
A ƙarshe
Akwai odiyon da na tura masa shi Maɗagwal ɗin, ina ji zan tura maka wanda na tura masa akan maganar kai ba wannan ma ba zai yiwu ba, zan turo ma dai za ka ji.
to ba matsala sarki. A ƙarshe yanzu ka ɗau mataki, za ka ɗau matakin shari'a kenan akan shi Maɗagwal.
A dole ne a yi in baka in tura ma magana ka fito da ita, kuma na san kai ka fito da ita, dole in dai da wani hukunci wanda ya kamata kotu ta yi ma dole za ta yi maka shi.
To alhamdulillah, kun saurari jawaban kowa kuma kun fahimci inda kowa ya sa gaba. Kuma duk wanda ya ji magana ta jiya ya ji wannan zai ƙara gaskata abin da na faɗi, musamman su 'yan siyasa. To saboda haka ya zama dole su 'yan siyasa su san cewa kuɗaɗen da suke fitarwa suna ba wasu don wata burga ko kasancewa sun shahararru ne a wani abu na shagala na duniya. Wannan ba manufa ba ne, ba mafita ba ce. Mafita shine su talakawan yanzu miliyoyin kuɗin da kuke ɗauka kuna ba wa mawaƙa, a ce an ba wani miliyan 20 ko wani miliyan 50, ka zo yankin da wannan ɗin yake, Ko kuma garin da yake ko jihar da yake, ka zo da wannan kuɗin ka sai abinci a yin wannan da ake ciki ka raba talaka ka gani. Ya zama kuma ka yi tsakaninka da Allah, ka ga taimakon da Allah zai maka. Allah kaɗai san adadin talakan da za su ci su ƙoshi ta dalilin wannan. Muƙaddara an sai buhun shinkafa an raba a gidaje, an sai buhun shinkafa na miliyan 50 an raba a gidaje daban-daban. A ce duk gida ɗaya zai samu buhu ɗaya. Kaga kenan ta yiwu a ce can gidan mutum 5, nan mutum 10, can mutum 20. To mutanen wannan gidan an siyi ra'ayinsu, zai wahala baka samu in duka basu ba kaso mai tsoka bai karkata zuwa ga wanda ya raba musu wannan abincin ba a dai wannan yunwar da ake ciki. Sannan unguwar za ta ɗauka, waccan unguwar za ta ɗauka, can za ta ɗauka, a yi ta magana akan cewa ɗan siyasa wani ya raba abinci. Daga nan gurin wataƙila abin ba ya ta yawo a social media. To kaga wannan zai jawo ma jama'a sama da ka ba wani mawaƙi ya je ya waƙa wadda bai zama dole kowa ya ji ta ba. In kuma an ji waƙa ba ta isa ta cusa wa mutum ra'ayin wanda baya yi ba, amma kyautatawar da za ka yi wa talakawa ita ce za ta cusa ra'ayin su yi ka. To amma ɓatan tunani yake kai 'yan siyasa suke kashe kuɗin su a gun da ba shi da muhalli. Haka kuma ma malaman addini waɗanda suke kira zuwa ga a zaɓi shugaba na gari tsakani da Allah, ku bibiyo su ku gaya musu manufofinku, in kun ci mulki ga aikin da za ku yi wa addini. Wannan kawai shine abin da malamai suke nema. Idan malamai suka ji manufofinku suka tabbatar da gaske kuke, insha Allah za su tallata ku. Amma idan ba da gaske kuke ba, ko kuma suka fahimci cewa ko mayaudara ne, ko kun ci ba za ku yi wa addini hidima ba, za ku taimaki al'ummar musulmai ba, ba za ku zo da alkhairi ba, sharri za ku yaɗa. To in dai malaman nan na Allah ne, ko me za su ko ba su kun yi a banza, ba za su yaɗa ku ba. Da haka in dai manufarka ce mai kyau, manufarka mai kyau ce, ka daina wahalar da kanka wajen bin mawaka, ka bi malamai da talakawa ka taimaka musu. Sai da idan ka san manufarka ba mai kyau ba ce, to kaga ba ma ka raɓa talakawa da dukiyarka ko ka raɓa malamai dan aiwa addini hidima ba, sai ka tafi inda za ka yaudara. To a ƙarshe muna roƙon Allah ya zaɓa mana dai shugaba na gari ya kuma sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.